المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala yi wa ɗan adam ko yake yi wa ɗan adam, ni'imar da kowane ɗan adam yana da buƙatar ta, babba da yaro, mace da namiji, mutumin kirki da na banza, mai wadata da marar wadata, mai sarauta da marar sarauta, dukkan wani yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya samar da mutum a ciki ko mutum yake ciki yana buƙatar wannan ni'ima. Wannan ni'ima ba wata bace illa ni'imar kwanciyar hankali da zaman lafiya. Kowa yana buƙatar ta. Duk yadda mutum ya kai ga fitsara ko rashin ji, yana so ya samu kansa cikin kwanciyar hankali, ba zai so wani abu ya tashi hankalinsa ba. Saboda haka ta zama wata babbar ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya riƙa tuna wa ɗan adam ita, cewa ya riƙa tuna wannan ni'imar da yake ciki. Allah subhanahu wata'ala yana tuna wa sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama cewa fadhkuru idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Ku tuna lokacin da kuke makiya a junanku, kuna faɗace faɗace, ba zaman lafiya, ba ga miciji, sai Ubangiji ya haɗa tsakanin zukatanku, kuka wayi gari kuna zaman lafiya a junanku, kuka zama kamar 'yan uwa saboda ni'imar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta yanayin da suka dawo a cikinsa bayan da suna cikin yanayi na faɗace-faɗace, ya sifanta wannan yanayi da cewa ni'ima ce da ya yi musu. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yake tunawa Qurayshawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da bautar Allah shi kaɗai da watsar da dukkan wani abin bauta ba shi ba, amma suka ƙi karɓar wannan kira na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yana tuna musu cewa fa su tuna fa cewa mutane a gefen su, garuruwan da ke makotaka da su, duk suna cikin hali na tashe-tashen hankula, na rashin kwanciyar hankali, na ɗarɗar da fargaba. A kowane lokaci ana iya kawo musu farmaki, a ainihin a sace wasu, a bautar da wasu, a kwashe musu dukiya. Ku kuma kuna cikin ni'ima ta zaman lafiya da Allah ya baku. Allah subhanahu wata'ala yake cewa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutakhattab min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Laki cewa suna cewa in suka bi shiriya, inna tabi'ul huda ma'aka, suna cewa idan muka bi shiriyan nan tare da kai, nutakhattab min ardina, za a zo a sace mu, a ainihin a raba mu da ƙasar mu, ko a sace mu a tafi da mu a matsayin bayi. Allah ce awalam numakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu tabbatar musu da gari wanda yake mai alfarma na Makka, kuma gari amintacce wanda babu faɗace-faɗace da tashe-tashen hankula a cikinsa ba. Allah subhanahu wata'ala ce sannan ana kawo musu abin kayan amfani na abinci daga ko'ina, arziki daga Allah subhanahu wata'ala. Wato Allah yake tuna musu wannan ni'ima cewa ashe bai musu wannan ni'ima ba. A wani gurin yake cewa alam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah ya ce awalam yarau, basu gani bane, anna ja'alna haraman aminan, mun sanya wannan gari mai alfarma na Makka amintaccen gari, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana wabce mutane a daura da su, garuruwan da suke kusa da su, ana kai hare-hare, ana kwashe mutane a matsayin bayi, maza da mata, ana kwashe musu dukiyoyi, su kuma muka sanya garinsu ya zama gari amintacce. Afa bil batil yu'minun, yanzu da ƙarya za su yi imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma su kafirce ni'imar Allah. Allah ya nuna musu cewa zaman lafiyar da suke ciki ba karamar ni'ima bace yayi musu, yanzu ita za su yi wa Allah butulci akan ta, an ce su bauta masa, su ƙi bautarsa, su ce za su bauta ma wani ba Allah ba, tare da cewa shi ya samar musu da zaman lafiya. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ce saboda sabon nan na Qurayshawa, sabon su kuma shine tafiye-tafiyen su a lokacin sanyi da lokacin bazara, suna tafiya su je Sham, su je Yaman, wato suna tafiye-tafiye da harkar kasuwancin su ba tare da tashin, wato ba tare da fargaba da tsoro ba.
Cikin kwanciyar hankali su je su yi kasuwanci su dawo, 'yan kasuwa su zo garinsu da kayan kasuwanci su yi ciniki. Allah ce falyabudu rabba hadha albayt, to su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro, ya zanto babu tsoro a tare da su, babu fargaba, babu tashin hankali. Wannan duk yana nuna maka ni'imar zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Kowace al'umma ba ta samu ci gaba ba sai da zaman lafiya, ba za ta samu kwanciyar hankali ba, ba ta samu komai na ta yayu ba, ta samu ta samar da rayuwa mai kyau mai daɗi sai idan akwai kwanciyar hankali. Tattalin arziki ba zai haɓaka ba idan babu kwanciyar hankali. Kyakkyawar tarbiyya ga 'ya'ya ba za ta samu ba idan babu kyakkyawar, wato babu kwanciyar hankali. Ilimi ba zai samu ba idan ya zanto babu kwanciyar hankali. Saboda kwanciyar hankali wani abu ne da yake taimakawa komai, hatta bautar Allah. Hatta bautar Allah ba za ta yi ba a cikin tsoro, a cikin fargaba da rashin kwanciyar hankali. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah subhanahu wata'ala ya sanya garin Makka ya zama gari ne amintacce. Qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan. Tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji na ka sanya wannan gari ya zamo amintaccen gari. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana ya roƙe shi rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Ya Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zama gari ne amintacce, ka nisantar da ni da 'ya'yana daga bautar gumaka. Malamai suka ce ku duba ku ga sai da sai fara roƙon kwanciyar hankali da zaman lafiya, sannan kuma ya roƙi abin da ya shafi bautar Allah, shine wa junubni wa bani an na'budu al-asnam, wanda yake nuna maka cewa ibadar ita kanta ba za ta samu ba idan ya zanto babu kwanciyar hankali. Domin muna ganin lokacin da abubuwa suka lalace ake cikin tashe-tashen hankali, mutane ba su iya zuwa sallah ba, ba za su sallar juma'a ba, ba za a iya zuwa sallar salloli biyar ba a masallaci, ba za a iya fita a je wani guri wanda za a ci cikinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Saboda haka komai ya zo ya dakata, komai ya zama a cikin tsoro ake yin sa. Za a yi sallah ma an yadda za a fito sallah din, to sai an yi ta wato fargaba da ɗaukan matakai na tsaro iri-iri, ba don komai ba dan dai a samu wani abu na nutsuwa. Shi kaga idan babu kwanciyar hankali to hatta bautar Allah ita kanta ba samuwa za ta yi ba. Sannan a duk wani abu wanda ake ƙoƙarin gujewa, ɗan adam yake ƙoƙarin guje masa, to fa zai zo ya same shi. Matuƙar aka ce babu kwanciyar hankali, babu kwanciyar hankali, yunwa za ta addabe mutum, za ta addabe ɗan adam. Domin sai da kwanciyar hankali ne ake fita neman abinci. Ko kana da kuɗin da zaka sayi abincin, in babu kwanciyar hankali ba za ka samu inda zaka so abincin da zaka ci ba. Ballantana kuma in ya zanto sai ka fita nema ka nemo sannan ka zo ka kawo iyalinka ko ka samu kai abin da zaka ci. In ya zanto ba kwanciyar hankali, wannan abubuwan duk ba zai samu ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya gaya wa Qurayshawa ni'imar zaman lafiya da ya ba su suka butulce, ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah ya ɗanɗana musu yunwa da tsoro saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wato saboda sun butulce wa ni'imar Allah ta zaman lafiya da ya ba su, sai Allah ya kawo musu rashin zaman lafiya. Rashin zaman lafiyar nan sai ya haifar musu da yunwa, ya haifar musu da tsoro da fargaba da rashin nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda haka babu abin da ya kai mutum ya zanto ya waye gari cikin ni'imar lafiyar jiki da kuma kwanciyar hankali. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin littafinsa Al-Jami' daga hadisin Abdullah bin Mihsan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Annabi ya ce man asbaha aminan fi sirbihi, wanda ya wayi gari a cikin jama'arsa, cikin iyalinsa, a cikin aminci, baya tunanin tsoro, baya tunanin fargaba, baya tunanin wani hari da za a kawo masa. Sannan mu'afan fi jasadihi, lafiyayye a jikinsa, Ubangiji ya bashi lafiya, to baya kokawa da wata cuta da ta kici ta kicin yawa a tare da shi. Sannan inda hukutu yaumihi, yana da abin da zai ci da iyalansa a ranar. Annabi ya ce fa ka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Wannan mutum kamar an tattara masa duniya gaba ɗaya ne an bashi. Sau haka waɗannan abubuwa guda uku haɗe suke, Ba za ta yiwu ka samu ɗaya ba ɗaya ba, ba za ta yiwu ka samu zaman lafiya, ka samu abincin da za ka ci ba, ko ka samu lafiyar jiki matuƙar babu kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali shine jigon samun wasu abubuwa gaba ɗaya na rayuwa wanda ɗan adam ko ya yake yana buƙatar su. Mutum duk yadda ya kai ga wadata yana buƙatar kwanciyar hankali domin ya ji daɗin wadatarsa. Ilimi gare shi yana buƙatar kwanciyar hankali domin ya amfana da iliminsa ya amfanar. Hakanan in mulki gare shi yana buƙatar kwanciyar hankali domin ya iya gudanar da mulkinsa yadda mutanensa, al'ummarsa za su ji daɗi. Saboda haka kwanciyar hankali da zaman lafiya wasu abubuwa ne waɗanda ɗan adam yake cikin buƙatar su. Babu hauka da rashin hankali ga ɗan adam ya yi ƙoƙarin neman biyan buƙatarsa ta hanyar tarzoma da tashin hankali. Ce tarzoma da tashin hankali ita ce ta tabbatar masa da buƙatarsa. Wannan duk mutum mai hankali wanda ya san abin da yake ba zai yi wannan ba, sai wanda yake mahaukaci, shi ɗan ya riga ya rufe masa zuciyarsa, ya zanto baya tunanin maslaharsa balle tunanin maslahar wasu. To wannan shine zai yi tunanin cewa zai iya cimma buƙatarsa ta hanyar tarzoma, ta hanyar tada hankali, ta hanyar hana mutane sakat da hana su harkokinsu na yau da gobe. Shi yasa dukkan wani wanda zaka je yana kiraye-kiraye zuwa ga a fito zanga-zanga a irin ƙasashenmu, zanga-zanga a irin ƙasashenmu wanda an sanin tarihin zanga-zanga a ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya, har ma wanda ba na Afirkan ba, tarihin zanga-zanga tarihi ne da yake cike da rashin hankali da tarzoma da ƙone-ƙone da kashe-kashe ma wasu lokuta da ƙona dukiyar al'umma. Duk da aka ce an fito zanga-zanga, to babu shakka an ce a fito a yi tada hankali, a yi mutane dukiyoyinsu, a hana mutane sakat, a hana su neman abincinsu. Wannan shine abin da yake faruwa a ko'ina, hatta a ƙasashen da ake ganin kamar an ci gaba. In dai aka ce za a fito irin wannan zanga-zanga ta gaba ɗaya, kowa da kowa ya fito, to babu shakka za ka samu irin wannan da yake faruwa. Kwanakin baya can, satuttukan da suka wuce, watannin da suka wuce, an yi wannan zanga-zanga a ƙasar Amerika. Mun ga irin yadda aka riƙa fasa manya-manyan shaguna, aka riƙa fasa manya-manyan complex, ana kwashe musu dukiyoyinsu, ana lalata kayayyaki da gwamnati ta tanada domin walwala da jin daɗin al'umma. Ƙasar da ake ganin kamar waɗanda suke rayuwa a ciki sun waye, amma gashi da yake zanga-zanga ce ta kowa da kowa, kowa ya fito a yi ta. Domin za mu ga hatta su can zanga-zangar, watakila a ce zanga-zangar ma'aikata sun fito, waɗanda suke da wasu buƙata sun fito sun yi wani tattaki ko wani abu, za ka samu wannan da sauƙi. Amma zanga-zanga a ce kowa ya fito, duk matashi ya fito kaza kaza, to ko su a can ɗin da ake ganin su kamar su sun san daɗin duniya, sun san me ya kamata da abin da bai kamata ba, to ba ta kyau. Bare kuma a irin ƙasashenmu da zaman banza yayi yawa, rashin aikin yi ya dabaibaye matasa, harkar shaye-shaye ta ta'addabi jama'a, ga harkar bandits nan da ita ma ta addabi jama'a. A ce kuma a wannan yanayi za a ce a fito a yi zanga-zanga, kai ba ka ce a fito a lalata dukiyar al'umma, a fito a sace dukiyar al'umma, a fito a hana mutane sakat, a hana mutane sakewa da kasuwancinsu da sauran ayyukansu na yau da gobe. Abinda kake kira zuwa gare shi kenan. Saboda haka muna jan hankali ga matasanmu cewa su nutsu. Duk wanda zai fito ya ce ku fito zanga-zanga, a zo a yi bore, a ce ana da wata buƙata, ana so a biya buƙata ta wannan hanyar, to ku sani cewa so yake yi ya ƙara kashe muku yankinku, ya ƙara kashe muku ƙasarku, ya ƙara kashe muku zamantakewarku. A haka ba zanga-zangar ake ba, gari yake zaune yake lafiya, amma ana cikin ɗarɗar. Yau an sace wannan, gobe an dara gidan wancan an masa fashi, jibi an caka ma wancan makami a jiki, an kashe wancan, an yi kaza, an yi kaza. To bare kuma aka ce gari ya yamutse, an fito ana ƙone-ƙone, ana ife-ife da hayaniya da hare-hare, to babu shakka wannan ya zai ƙara buɗe ƙofar fitintunu ne za su shigo. Duba duk inda aka ce za a yi wa gwamnati bore ta irin haka, to babu shakka mun ga irin yadda ƙasashen yanzu suka koma. Kowa yana ganin irin yadda ƙasar Siriya yanzu ta koma, ta koma al'ardul mahruqa, gaba ɗaya an ƙone ƙasar, an rushe duk wani abu mai amfani. Yanzu mutum da yake rayuwa a Siriya, wato a haka ba ƙaramar azaba ce yake cikinta ba, azaba ce ba ƙaramar. An rusa ƙasar, an ƙona ta, An rusa kasuwanni, an rusa gidaje, an rusa masallatai, an rusa makarantu, banda dubannin ɗaruruwan mutane da aka hallaka, banda dubannin ɗaruruwan mutane da aka jikkita su, wasu suka nakasa, suka zawo ba su da wani amfani za su iya a rayuwarsu. Wannan duk abin ya fara daga zanga-zanga. Kada idan muka duba Libya a yanzu, halin da take ciki kenan. Ga arzikin tili, amma ya an kasa cin sa, an kasa samun a yi rayuwa mai daɗi. Saboda mai? Saboda babu kwanciyar hankali. Mu duba yadda ƙasar Yaman ta koma, yadda ita ma abin ya fara daga zanga-zanga. Mu duba yanzu yadda yaƙi ya rikice, ya murtike a ƙasar, ya zanto babu wani abu na morewar rayuwa da 'yan ƙasar suke ciki in banda gudun hijira. To haka nan duk inda aka yi wannan wato zanga-zanga. Mu duba Sudan, rayuwar da suke ciki ta fi wadda yanzu suka samu kansu a ciki bayan zanga-zanga da wato kaso 100, 100% waccan rayuwar ta fi musu daɗi. Duk abin da suka yi zanga-zanga saboda shi, cewa gurasa ta tashi, cewa kuɗin wuta, kuɗin kaza, kuɗin kaza, yanzu an waye gari abin ya nunnunku sama da 100, sama da sau 100 akan yadda da suke. Sun dawo suna tunanin ina ma ina ma gwamnatin da suka yi wa zanga-zanga ita ce yanzu take mulki. Saboda haka babu ta inda aka taɓa cin wata, aka samu wata biyan buƙata ta irin wannan hanya. To kaga idan mutum mai hankali ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa, kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to ka sai ka shafa wa naka ruwa, amma ba ka zuba wa naka fetur ba, ko ka ɗauko wutar kai ma ka nufi naka da ita. To babu shakka wannan yana nuna rashin hankali da rashin tunani da rashin sanin abin da ya dace. Don haka mutane su yi karatun ta nutsu, kuma dole ne a zanto akwai jan hankali ta kowace nahiya, ta kowace nahiya. Su kuma waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su madafan iko, su yi ƙoƙari su ga cewa sun tabbatar da adalci cikin abin da suke yi na mallakar al'umma, su samarwa da al'umma sauƙi ba tsanani ba. Kullum ana son ya zanto abin da al'umma za ta riƙa gani daga masu mulki shine sauƙaƙawa, tausasawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi shugabancin wani abu na al'umma ta ya sassauta musu, kai ma Allah ka sassauta masa. Allah, duk wanda ka bashi shugabancin al'umma ta ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Saboda ana buƙatar sassautawa, ana buƙatar in an ciza a hura, ba kowane lokaci a yi ta cizo ba, a yi ta cizo ba. Ana so a zanto akwai wani abu wanda za a ji cewa mutane su fahimci cewa gwamnati tana tausayi, tana tausayin su. Ko yaro ne ake so a yi masa allura wani lokaci, ga shi dai amfani za ta yi masa amma da zafi, to amma sai a ɗauki alewa a bashi, sai yana shan alewar nan sai manta da zafin da yake ji na alluran nan. Amma a ce ana masa allura ana masa bulala, kaga babu shakka ba zai taɓa fahimtar tausayin da ake ji gare shi ba, zai fahimci cewa ana tausayinsa ba. Saboda haka ita kanta gwamnati ya kamata ta fahimci wannan, cewa shi mulki yana buƙatar yadda yake buƙatar a riƙe abu da gaske, to yana buƙatar kuma a tausasa, a tausasa, a zanto akwai wani abu da mutane za su ji cewa ta guri kaza suna samun sauƙi. To wannan shi zai hana wasu su yi amfani da wata dama da za su hargitsa ƙasa, su kawo wa ƙasa rashin zaman lafiya gaba ɗaya, su yi amfani da wannan saboda wasu manufofinsu na siyasa. Allah subhanahu wataala ya samu dace.
To amin summa amin, malam Allah ya saka alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga Usman Dutsen ma jihar Katsina, yake cewa yana ganin mutane da na yin sallar nafila mai yawa bayan kiran sallah na biyu da asuba, ya ce wato bayan fitowar alfijir kenan. Shine ke tambayar cewa malam, banda rakata alfajir da kuma tayyatul masjid, shin sallar nafila ta inganta irin wannan lokacin?
Sallar dare tana karewa ne daga huduwa alfijir. Daga zarar mutum ya ga alfijir ya keto, to lokacin sallar dare ta kare, ƙiyamun laili ya kare. Ba abin da kuma za a yi sai raka'atul fajri, raka'o'i guda biyu waɗanda ake su gabanin bayan huduwa alfijir, gabanin sallar asuba, su ne raka'atul fajri wanda ce raka'atul fajr. Wannan su ne kaɗai aka sani, sai dai mutum ya yi su kuma ya shigo masallaci ya yi tahiyatul masjid, idan ba ya zo ya samu liman ya tayar da sallah ba, ya shiga sallah tare da shi kai tsaye. In ya samu ana zazzaune ba a fara sallah ba, to in ya shigo masallaci ko da ya yi raka'atul fajri a gida, to zai yi tahiyatul masjid a masallaci. To baya ga wannan ba kuma wasu nafilfilu wanda suke kasancewa a daidai wannan lokacin in banda raka'atul fajri, sai tahiyatul masjidi ga wanda yayi raka'atul fajr ɗinsa a gida ya zo kuma Masallaci, to wannan zai tahiyatul masjid matuƙar dai ba ya zo ya samu ana sallah ba.
To sai saƙon Abubakar Labbo daga jihar Sokoto, shi kuma yake cewa yana tambaya ne game da bikin addu'ar suna. Yake cewa shin da gaske ne cewar babu laifi idan mace ta haihu ta tara yan uwanta mata su yi walima ko kuma su yi taro? Domin ya ji wasu na cewa in dai babu kaɗe-kaɗe to babu laifi dan sun taru sun taya mai haihuwa murna, kuma a lokacin za a yi zumunci.
Ya haɗa tambayar sun abubuwa biyu: akwai maganar ci abinci, akwai kuma maganar addu'a, a taro a yi addu'a. A taro a yi addu'a wannan bai da wani asali, cewa da an yi maka haihuwa a taro mutane a zo a yi taron addu'a. Ta addu'a kowane lokaci mutum ya ji labarin an yi wa ɗan uwansa haihuwa, yana iya ba yaro addu'a Allah ya masa albarka. Wannan ba sai an yi taro an yi gayya ba. Amma wani abincin kuma farin ciki da zai yi ya gayyaci yan uwa su zo su ci wannan abincin saboda wannan haihuwa da aka yi masa, wannan babu laifi. Wannan yana shiga cikin babin abin nan mu'amala ne, ba cikin babin ibada ba. In ya kirawo wannan zaman da sunan zaman addu'a, to wannan ya shigo da wani abu sabo wanda ba a san da shi ba, domin addu'a ibada ce. Amma idan kawai dan ya gayyace su su ci abinci su taya shi murna, wannan babu komai, ya halatta. Mutum ko ba haihuwa ba, mutum ya yi sabon gida, ya kira abokansa ya ce ina gayyata ku yau ku zo ga sabon gida na kuma za mu ci abinci ku taya ni murna, wannan babu laifi. Amma in ya ce taron addu'a ne ya yi, to wannan shine ya zo da wani abu sabo wanda ba shi da tushe.
To sai saƙon Muhammad Nura Kasim daga Gashuwan jihar Yobe, shi kuma yake cewa shin mahaifa duka biyu suna da ikon cinye dukiyar ɗansu ko kuwa mahaifi ne kawai ke da iko akan dukiyar ɗan banda ita mahaifiya?
Babu wani cikinsu biyu da yake da ikon cinye dukiyar ɗansa, yadda tambayar take cewa. La mahaifi wa la mahaifiya suna da dai haƙƙi a cikin dukiyar ɗansu, ya ci da su, ya biya musu buƙatar su idan suna da ita. Wannan haƙƙi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, ba sa uba ba zai iya riƙe kansa ba, to dole ne ɗa ya ciyar da shi daga dukiyarsa. Wannan shine abin da ake nufi anta wa maluka li abika. Lokacin da wani mutum ya ce ya Rasulullah, ga wani mutum, ga mahaifina yana so ya cinye dukiyata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce anta wa maluka li abika. Ya zo da ruwayar yajtahu mali ko kuma yahtaju mali. Yajtahu mali ya ce yana da shi kansa yana da 'ya'ya kuma ga ubansa zai wawashe dukiyarsa. Annabi ya ce anta wa maluka li abika. To shine malamai suka ce abin da ake nufi da kai da dukiyarka don na mahaifinka ne, ana nufin cewa yana da haƙƙi a cikin dukiyarka, kamar yadda yake da haƙƙi a kanka na kai masa biyayya, ka girmama shi, ka so shi, to haka ne yake da haƙƙi a cikin dukiyarka na ka biya masa buƙatarsa, ka ciyar da shi idan yana da buƙatar taimakonka. Wannan shine abin da ya ce. Amma malamai suka ce amma babu wani malami, babu wani faƙihi da ya taɓa cewa abin da hadisin yake nufi uba ya kwashe dukiyar ɗansa gaba ɗaya ya mai da ita tashi. Wannan babu inda aka faɗi wannan, babu wanda ya taɓa fahimtar haka a cikin wannan hadisi, la a da can wala a yanzu. Saboda haka uba ba zai ce da yana uba ba shikenan dukiyar ɗansa kawai ta zama tashi. Inda haka ne to da babu batun gado, da abin ya mutum ya mutu yana da uba kawai sai uban ya kwashe ce to dama ai tawa ce. To amma kuma gashi nan muna ganin rabon gado da aka yi, idan da 'ya'ya ma uba iyayen ƙasa suke ƙara yi, abin da za su samu ma raguwa yake yi ba wai ƙaruwa yake yi ba, saboda samuwar 'ya'ya, wanda yake nuna cewa dukiyar ɗansu ba tasu ba ce, dukiyar ɗansu tasu ce, amma dai suna da haƙƙi a ciki ya ciyar da su. Saboda haka yadda uba yake da haƙƙi a cikin dukiyar ɗansa, haka nan ita ma mahaifiya take da haƙƙi a cikin dukiyar ɗanta.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, menene ingancin cewar idan iyaye suka kashe ɗansu babu hukuncin kisa a kansu?
Na'am, wannan akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin jami'ar Sunan Abi Dawud da Ibn Majah, hadisin Umar ibn al-Khattab da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yuqadu al-walidu bi waladihi, la yuqadu al-walidu bi waladihi, wato ba a kashe uba saboda ɗansa. Malamai suka ce abin da ake nufi cewa idan uba ya kashe ɗa ko yana ladabtar da shi ko wajen wani abu ya kashe shi, ba a cewa abin da ko da ma kuma ya yi abin nan ɗin kisan, ba za a ce an kashe shi saboda ɗansa ba. Sai dai daga cikin malamai kamar Imam Malik yana ganin idan ya yi masa kisan gila, Wato kamar irin ya danna ɗan, ya ɗauko wuƙa ya yi masa yankan rago, to suka ce wannan za a kashe shi, wannan za a kashe shi, za a kashe shi haddan ne ko za a kashe shi ta'ziran, saboda irin wannan abin bai kamata ya faru ba. Wasu suka ce za a kashe shi haddan ne, wasu suka ce za a kashe shi ta'zir, wato kamar horo ne dan kada wani ya kuma irin wannan abin da ya yi. Abin da yasa suka ce la yuqalu waladu bi walid wal walidu bi waladihi, suna cewa a ɗabi'a ta mahaifi wanda ya shi ya yi sanadiyar samuwar ɗansa kuma ya so ɗansa, wakila ya ɗauki kulawa da shi tun yana ciki har aka haife shi, har yana ƙarami, duk ya yi ta kulawa da shi, haka kawai siddan ya kashe shi. Ka ce in har ka ga uba ya kashe ɗa, to wataƙila ba da gangan zai yi wannan kisan ba, tabbas ko an samu wani kuskure ne, wataƙila ko rai ya ɓaci cikin yanayi na wannan yaron ya yi masa abu kaza, har ya ɗau abin da yake makami ya dake shi da shi ya mutu. Saboda suna ganin amma haka kawai suddan ba zai kashe ɗansa ba. To suna ga wannan rahama da take cikin zuciyar mahaifi ko mahaifiya ba zai sa su yi kisa irin na ganganci yadda wani zai kashe wani saboda kuɗinsa ba ko wani abu nashi. To shi yasa suka ce to bai kamata a ce uba in ya kashe ɗansa a yi masa haddi ba. A wasu suka ce kuma ba zai yiwu wata shine sanadiyar samuwarsa ba, shi kuma ya zama sanadiyar rasuwarsa, shi ya yi sanadiyar zuwansa duniya, shi kuma ya zama to sanadiyar barinsa duniya. To amma dai Imam Malik yana ganin cewa idan ya yi masa kisan gila, wato irin ya kama shi kamar rago ya danne shi yanka, to wannan qat'an ya nufi kisan ne, ba ta inda zaka ce wannan abun kuskure ya faru ko ka ce watakila ta hanyar ladabtarwa ne sauransu, tunda babu yadda za a yi mutum ta hanyar ladabtarwa ya ɗauki ɗansa ya danne, ya ɗauko wuƙa ya gagara masa a wuya, duk a ce bisa kuskure ya yi. To suka ce irin wannan za a yi masa haddi.
To sai wannan shi kuma yake cewa assalamu alaikum, da Allah malam, khususiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tauna dabino a sawa yaro a baki lokacin ya masa huɗubar suna, domin ya je ana cewa zai yi yaron ya iya ɗaukar cuta ta yawun wanda ya tauna dabinon ya sa masa.
To malamai suna faɗar wannan cewa yana daga cikin ladubba ko abubuwa mustahabbai ga yaro idan aka haife shi a ɗan tauna dabino a sa masa a bakinsa. Wasu da yawa daga cikin malamai sun faɗi wannan, aka duba littafin Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim. To sai dai idan mutum ya lura da yadda abin ya kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, zai iya karkata zuwa ga cewa wannan abu ya keɓanta ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda bayansa ba a samu cewa duk wani wanda aka yi wa haihuwa yana ɗaukar ɗan ya kai wa wani daga cikin manyan sahabbai ya ce ya tauna dabino ya sa masa a baki ba. Za a ga cewa Sayyidina Abubakar shine ya maye gurbi na manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalifa bayansa, kuma yake da daraja babba a cikin sahabbai. To amma ba a samu cewa da sanda aka haihuwa ana kai masa yara ba. Hakanan Sayyidina Umar bayan Sayyidina Abubakar, hakanan Sayyidina Uthman bayan Sayyidina Umar, hakanan Ali, hakanan manyan sahabban da suka rayu cikin tabi'ai, ba a ji cewa akwai wani sahabi da ake kai masa yaro yana tauna dabino yana sa masa ba. Saboda haka wannan zai iya bayar da fahimtar cewa wannan tabarruki ne da yawon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda duk wani abu na jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya halatta a nemi albarka da shi. Saboda haka hatta yawunsa, hatta kakinsa, duk sahabbai suna tabarruki da shi. Don haka ya zanto wannan yaron da aka haifa farkon abin da zai je cikinsa shine wannan dabino wanda ya haɗu da yawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama don ya samu wannan albarka. Shi yasa ake to kuma baya gare shi dukkan wani mutum da ya kai ga salaha ga kirki, to kyakkyawan zato ne ake masa, amma ba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi an yanke cewa wannan tabbas tabbas duk wani abu nashi akwai albarka a ciki. To shi yasa wasu suke ganin iyaye za su iya yi, in ana nufin dabino din ake so, akwai wani sinadari wanda yake jikin dabinon wanda ake ganin zai yi amfani, yana da amfani matuƙa ga jikin mutum, musamman yaron da aka haifa fresh, a bashi wannan dabino don wannan sinadari ya je. To iyaye su za su yi masa, ba sai an kai shi gurin wani babban mutum wanda ake ganin saboda kirkinsa ko salaharsa shi zai yi masa ba.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne, inda muke tare da shi malamin mu Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, da yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri. Za mu ɗora bayan hutun takaitaccen lokaci da ka ce mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci wato Facebook. Da farko idan ka buɗe browser wayarka sai ka rubuta www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye na Rahama TV a duk inda kake a faɗin duniya. Rahama TV, farin cikinku shine burinmu.
Da zarar ka yi alaƙa da tashar Rahama Talabishin da ke kan YouTube, za ka samu shirye-shiryenmu kamar Maza Gumbar Dutse, wasan kwaikwayon saman duniya,
To shikenan, ka bani dama zan yi tunani.
Malam na fita. Ka amma ko dai bata kyauta ba.
labarai da rahotanni,
Ƙasar nan duka mu ne a gaba wajen ba da samfur-samfur.
shirin fatawoyin Rahama
Wa tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
da sauran shirye-shirye iri daban-daban. Ku dai ku kasance da tashar Rahama Talabijin da ke kan YouTube domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalebo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Malam, tambaya ta gaba ta zo daga wanda yake cewa akwai wata inhaler da masu ciwon asma suke amfani da ita. Ya ce idan mutum ya shaƙa ba iska zai ji ya shaƙa ba, mutum zai ji wani gari-gari a bakinsa kamar ya shaƙi foda. Shi ne ke tambayar shin wannan inhaler ɗin tana iya karya azumi?
A dan kawai wannan abin da zai ji ya shaƙa mai kama da hoda, wannan ba zai karya masa azumi ba. Abin da zai karya azumi shine abin da zai zama ci ne ko sha ne. Wannan kuma za ka kira shi ci ba, ba za ka kira shi Ashur ba, at-ta'am ba, za ka kira shi asharab ba, ba ci ne ba sha ba. Saboda haka ba zai karya azumi ba. Dan mutum yana azumi ya buƙaci wannan ɗin yana iya yi ba, azumin sa yana nan.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, mutum ne ya yi sallah kuma baya jin daɗin cikinsa, to a cikin sallar tasa sujada ba ta kama shi, to amma yana idar da sallar sai alwalarsa ta karye. To tambayarsa shine idan ya sake yin alwalar zai yi ba'adin ne ita kaɗai ko kuwa sai ya sake sallar baki ɗaya?
Ya yi sallama ko bai sallama ba?
Ya yi sallama.
In ya sake alwala ba da zai yi ba, sai ya sake sallah ba.
To sai shi kuma saƙon Mu'azzam Hamza Iso yake cewa menene bambancin alqunut na wuturi da kuma na wani bala'i wajen yin su?
Al-qunutul witri shine qunutu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurantar da jikansa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda mutum yake yi bayan ya abin nan kafin ya yi ruku'u, bayan ya gama karatun sura zai tafi ruku'u a raka'arsa ta wutiri sai ya yi shi Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini wasrif anni sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait. Wala ita ce qunutul witri, mutum yana yin shi ne kuma kafin ya tafi ruku'u. Ita kuma qunutun nawazil na wani abu da zai faru a cikin al'umma wanda za a roƙi Allah dan Allah subhanahu wataala ya kawo sauƙi. Wannan yana kasancewa ne a cikin salloli biyar duka, wato sallar asubahi, sallar azahar, sallar la'asar, magriba, isha'i. Kuma zai kasance a raka'ar ƙarshe bayan an ɗago daga ruku'u. Bambancin su wannan kafin ruku'u, wannan kuma bayan an ɗago daga ruku'u. Kuma za a roƙi Allah ne abin da ake buƙatar sa da shi a wannan lokacin. Wani bala'i ne ya sauka na tashin hankali ake roƙon Allah ya kawo sauƙinsa, to za a roƙi Allah ba da sauƙi. Wannan lafuzza da za a yi amfani da shi shine suka dace da abin da ake roƙonsa a lokacin.
Wasu ne suka kawo hare-hare ake roƙon Allah ya maganin su, duk da haka za a roƙi Allah daidai buƙatar wannan. So haka shi qunutun nawazil ba shi da wasu lafuzza da aka ce wannan su ne qunutun nawazil, don saboda kowace nazila daban take da 'yar uwarta. Wato wani abin da zai faru, wani ya shafi yunwa ce, wani ya shafi abin nan abokan gaba ne suka shigo ƙasa ko kuma suka riƙe wasu daga cikin al'umma suka yi fursuna da su, ake roƙon Allah ya kuɓutar da su. To kowace addu'a tana tafiya daidai da buƙatar da ake da ita ne. Saɓanin qunutul witri, ita wata addu'a ce ta musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyawa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kuma ita ce ake so mutum ya yi a daidai lokacin.
To wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce idan mutum ya makara a sallar asuba har ya kai wajen ƙarfe 8 na safiya, shin idan ya zo sallar nafila zai fara yi ko kuwa sallar asuba zai fara?
Idan har mutum rana ta riske shi, wato sallar asuba ta riga ta wuce, ya tashi zai asubahi, yana iya yin raka'atayil fajri a daidai lokacin, yana iya yin. Sau Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ta faru gare shi, da suka kwanta ba su farka ba har sai da rana ma ta fara bugun wasu, sannan suka tashi. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ba su bar wannan guri, wannan guri akwai shaidanu a gurin, suka bari da suka koma inda za su yi, sai da Annabi ya yi nafilarsa, sannan kuma aka yi sallar asubahi.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, ƙarin bayani yake so game da shirin da ya gabata. Ya ce malam ya ce wacce ta samu labarin mutuwar mijinta bayan wani lokaci, to za ta yi lissafin takabarta ne daga ranar da ya mutu ba ranar da ta samu labari ba. To sai dai kuma malam ya amsa irin wannan tambaya a karatun Tuhfatul Iraqiyya na ranar 22 ga watan 7 shekara ta 2008, darasi na 10. Ya ce inda malam ya ce ranar da ta samu labari za ta fara takaba domin akwai wasu abubuwa da suke tattare da takabar, har ma malam ya ba da misali. Shi ne ke son ƙarin bayani.
Ko ba zan iya tuna wani kana magana shekara 12 da suka wuce baya, ba zan iya tuna takamaimai mai na faɗa ba. To amma kaddara hakan na faɗa, wannan da ka ji na ƙarshe shine daidai. In ma ka ji wancan ɗin a haka na ce daga lokacin da ta fara, to kasancewa wannan shine kuskure, wannan da ka ji na ƙarshe shine daidai. Za ta fara daga lokacin da mijin nata ya rasu, ba daga lokacin da ta samu labari ba. Idan ya zanto ma har kwanakin sun ƙare, shi kenan ta fita daga takabarta.
To sai saƙon da ya zo daga Haruna Hassan Misau, shi kuma yake cewa shi ne aka buɗe masa shago yake sai da kaya, to sai ya zamto masu bara suna zuwa yana ba su sadakar kuɗi. To tambayarsa shine shin wannan ladan sadakar nasa ne ko kuma na mai shagon ne?
Idan wani abu ne da shi mai shagon yana zai amince da hakan, wato ya ɗauki wani abu daga cikin dukiyar mai shagon tare da yardar mai shagon da izininsa, to duka suna da lada. Mai shagon yana da lada, shi ma yana da lada. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta ciyar da wani abu daga cikin dukiyar mijinta da izininsa, to tana da lada akan abin da ta ciyar, shi kuma yana da lada akan abin da ya nemo da ƙarfinsa. Kaga ana magana da izininsa, ko dai ya zanto izini ne wanda yake sarihi, wato ƙarara ya ce da shi in ka ga masu buƙata ka iya ɗauka kana ba su ba komai, ko kuma izini ne urfi, wato a bisa ga al'ada saba bayarwa ma a gaban shi bai taɓa cewa ya kai haka ba, aka fahimci cewa ba matsala dan ya ɗauki irin wannan wani abu ne ɗan kaɗan wanda ba zai taka karya ba, to wannan ma izini ne ko da bai furta ba, tunda wani abu ne ya saba gudana yana kuma gani bai taɓa cewa dan me ba, to wannan shi ma babu komai. Amma haka kawai ba da izininsa ba, kuma kai da kanka wataƙila a gabansa ba za ka yi ba saboda kana tsoron ya yi faɗa, to wannan baya halatta ka yi wannan, don baka sadaka da dukiyar da ba taka ba, dukiyar wani ba ka yi sadaka da ita. In ka ɗauka ka bayar sadaka, to kai abin yana wuyanka, za ka dawo masa da abin da ka bayar in har bai zanto da izininsa ba. Amma inda izininsa ne kana lada, shi ma kuma yana da lada.
To sai shi kuma nake cewa malam, menene ingancin hadisin da ke cewar manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da bawa yake sallah ana sanya dukkan zunubansa a wuyansa da kuma kafaɗinsa. Saboda duk lokacin da ya ruku'u ko sujada zunubansa za su riƙa faɗuwa kamar yadda ganye yake faɗuwa daga bishiya. A da haka ne ma ake son tsawaita sujada da kuma ruku'u domin zunuban mutum su ragu.
To wani hadisi yana cikin al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, cewa idan bawa ya tsaya sallah, wato asalin hadisin Ibn Umar ne ya ga wani yana sallah, Yana yawaita sallah, sai yana yawaita kamar raka'o'i, sai yake cewa wannan da za a gaya masa cewa ya kyautata sujjadarsa da ruku'unsa, saboda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya shiga sallah, zunubansa za su dawo, za a ɗora zunubansa akan wuyansa duk sanda ya yi ruku'u ko ya sujjada, ta saqatat anhu dhunubuhu, zunubansa da za su zube. Wani hadisi ne hasan, hadisi ne ya tabbata, kuma ba wai yana nufin ka tsawaita ruku'u ko sujjada ba. Abin da yake nufi ka kyautata ruku'un ka da sujjada. Falyuhsin ruku'aha wa sujudaha, tarwa falyuhsin wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha wa sujudaha. Saboda ka kyautatawa ba shine tsawaitawa ba. Idan har shi kadai yake sallah ba laifi dan ya tsawaita ruku'un ko sujjadar, amma in yana jan mutane sallah, in ya tsawaita zai shiga haƙƙin wasu wanda suke cikin wata larura, watakila wanda tsawaita ruku'un ko tsawaita sujjadar zai jawo musu wata damuwa, to baya dacewa liman yayi wannan. Amma in shi kadai yake yi da ya tsawaita sujjada ko ya tsawaita ruku'u, shi wannan babu komai.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, yaya hukuncin ɗaura aure a masallaci ba lokacin yin sallah ba? Shin dole ne duk wanda zai shiga masallaci ko kuma wanda suka shiga masallacin sai sun yi tahiyatul masjid?
Ana nufin lokacin da aka hana sallah, ko yana nufin lokacin ba a zahar ce ba ta yi, ba la'asar ba, ba magariba ba? Wataƙila misali ko ƙarfe 11 na safe, kamar da turanci da lokacin ake ɗaura aure, ko 11:30, a ga azahar ba ta yi ba, mutum ya je ɗaurin aure masallaci. Yana nufin wannan ne, imana zai yi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, in ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai raka'a biyu. A kaga a nan ba maganar cewa ko sai lokacin sallah. Idan ka shiga masallaci, aka annabi ce idza dakhala ahadukum almasjid, saboda haka ko da ƙarfe 11 ne ko 11:30 ka shiga masallaci, duk da cewa ba lokacin sallah ba ne, to shiga masallaci shine dalilin da zai sa aka ce kai raka'a biyu din, kuma ka shiga to sai ka yi. Kuma yana nufin lokacin ba lokacin sallah ba, yana nufin ba lokacin da aka yadda a yi nafila ba, wato kamar ya shiga daidai da rana ta take tsaka, bata karkata zuwa yamma ba, lokacin da za a ce azhar ta yi, ko kuma bayan sallar asuba, tun ya shiga masallaci bayan sallar asuba an hana abin nan, ko lokacin da rana ta tafi za ta faɗi, lokaci ne da shi ma an hana a yi nafila, sai mutum ya shiga masallaci daidai wannan lokacin, to zai yi ko ba zai yi ba? Wannan saɓani ne na malamai. Wasu suna ganin idan ya zanto da sababi, wato nafila ce mai sababi mai dalili, to wannan za a yi ta koda ko a lokacin da aka hana ne, saboda yanzu ita dalilin nata ya fi ƙarfi akan hanin da aka yi. Saboda mutumin da ya shiga masallaci yanzu zai yi ta ne saboda ya shiga masallaci, ba kawai nafila ce ya tsira a daidai lokacin ba. To kamar irin wannan lokacin a gurin waɗannan malamai za a yi ta zawatul asbab ne. A wasu kuma suna ganin in ya shiga a wannan lokacin to baya halatta ya yi wannan raka'o'i biyu, to amma kuma gashi ya shiga masallaci, ya zai yi? Shi yasa wasu da suka rasa za su suka ce ya tsaya tsaye kai ya zauna. To kaga wannan shi ma akwai takurawa. Magana mafi inganci ko mafi ƙarfi insha Allah shine zai iya yi, tunda wannan zatu sabab ce, tana da dalili. Mun ga da kwai nusus da dama waɗanda suke nuna cewa duk sallar da take da sababi ana iya yin ta koda a lokacin da aka hana yin sallah ne.
To sai saƙon Salisu Lawan Sha'ani cewa, shin za a iya kiran mutum da Ruhullah saboda sunansa Isa?
Ruhullah wannan suna ne, laƙabi ne na mala'ika Jibril, kamar da Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Ruhana wanda da magabata suka fassara ruhana shine Jibril alaihi salam, ko kuma ruhullahi shine annabi Isa, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Allah ya kirawo annabi Isa alaihi salam ruhun minhu, wato ruhi ne daga Allah subhanahu wata'ala, tunda an tura mala'ika Jibril shine ruhana fa nafakhna fihi min ruhina, saka ake kira shi ruhullah. To baya ga su wani kuma ya kira kansa ruhullah, kaga akwai ayat tambaya, shi ba mala'ika ba, shi kuma ba Mala'ika Jibril ce kira shi ruhullah saboda wahayi da yake zuwa da shi, yana zuwa da abin da yake raya zukata na wahayi. Allah kuma ya kira wahayi ruhi, wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman. Saboda ka wahayi ruhi ne, mala'ika Jibril shi yake zuwa da wahayi, aka kira shi ruhullah. Haka na Annabi Isa alaihi salam, saboda Allah ya tura mala'ika Jibril yayi busa a cikin Maryam har ta samu cikinsa, shi ma Annabi Isa alaihi salam aka kira shi ruhullah. To kuma wani ya zo shi kuma ya laƙabta wa kansa ruhullah, wannan baya halatta.
Sai wannan shi kuma yake cewa sunansa Ibrahim daga Kabuga, yake cewa ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan Allah yana nufin mutum da alkhairi sai ya riƙa jarrabarsa da jarabawa.
Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, za habba Allahu qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukht. Hadisi ne tabbatacce. Sai idan Allah ya so mutane sai ya jarrabe su, wanda ya yarda to zai samu yardar Allah, wato wanda ya haƙura bai nuna kwakwazo ba da raki da kai ƙarar Ubangiji wajen halittunsa, to wanda zai samu yardar Allah. Wa man sakhita, wanda kuma ya nuna fushi da raki da rashin haƙuri, to wannan kuma falahu sukht, yana da hushi na daga Allah subhanahu wataala. Haka hadisi ne tabbatacce. Ibtalahu a nan jarraba iri-iri ce. Akwai jarrabar da Allah yake wa mutum da abu da yake a zahiri ni'ima ce, kuma amma dai Allah ya jarrabe shi da ita don ya ga yana zai ya zai yi, kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa fa ammal insan idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Amma mutum idan Allah ya jarrabe shi, fa akramahu, ya karrama shi, wa na'amahu, ya ni'imta shi. Kaga Allah ce ya jarrabe shi, ya karrama shi, ya ni'imta shi. Ashe kaga Allah yana jarraba mutum da karramawa da ni'imtawa don ya ga ta ya zai fuskanci wannan ni'ima, zai yi wa Allah godiya, zai ajiye ni'imar na inda ya dace ya ajiye ta, ko zai yi amfani da ita wajen ƙara saban Allah subhanahu wata'ala. Saboda ana jarrabar mutum, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ce muna jarrabar ku bil khairi bil sharri wal khairi, mukan jarrabe ku da sharri, mukan jarrabe ku da alkhairi. Har ma malamai suna cewa jarraba ta alkhairi ta fi tsanani akan, wato ta fi hatsari akan jarraba ta sharri. Wani idan sharri ya same shi to lokacin yakan yi saurin farfadowa, ya gane kuransa, ya gane cewa lalle lalle wato yana cikin wata matsala. Wani kuma a saɓanin wanda yake an jarrabe shi da alkhairi, to wanda ba isa ba sai ya cewa rabbi akraman, ai Allah ya karrama shi ne, ko ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ce dabararsa ce da iyawarsa da ƙwarewarsa da sanin mutane da shigi ficinsa yasa ya samu, ƙoƙarinsa ne ya bashi, ba ya manta da maganar Allah. To kaga a nan ya fi hatsari, ya fi hatsari. Galibi mutane sun fi faɗuwa a cikin jarraba ta alkhairi akan jarraba ta sharri. Wani sharrin da zai same shi ne zai jawo da shi, zai ja shi zuwa ga abin nan. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idza ahabba Allahu qauman ajjala alaihim al-uquba uqubata fi dunya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so bawa, ya so wasu bawa da alkhairi, sai ya gaggauto masa da uqubarsa ta da duniya, domin ya tsiratar da shi daga azabar lahira. Na'am.
To sai shi kuma mai wannan tambayar yake cewa menene hukuncin sayar da kuɗi ya gagge? Ya ce wato kamar naira 500 ce, wani ɓangaren ta ya cire ta yadda babu yadda za a yi a karɓe ta. Shin idan mutum, wato shin mutum zai iya karɓar kuɗi ƙasa da haka ya bayar da ita?
Idan ta zanto ba kuɗi ba, ta tashi daga kuɗi, ba za ta yi daraja ba, ba za a sayi wani abu da ita ba, ba za a sayi ba, to ta zama kamar kadara. Za ta koma hukuncin ta hukuncin kadara, kamar fulus wanda ba a karɓarsa, bai zama karɓaɓɓe ba. To wannan za a yi cinikinsa da duk yadda ta kama. Yanzu da su sayi irin guntattakin kuɗaɗe, a guntattakin kuɗaɗe su je su yi ciniki su saya, wannan babu komai, saboda ba wanda zai ɗauka a ciki ya je kai kasuwa, su ma zuwa za su kai banki, banki ya saya a hannunsu, a je a ƙona su.
To sai wannan yake cewa shin ya halatta mutum ya karanta Rabbana atina fid dunya hasana a cikin sujadarsa ko baya halatta kasancewar ta aya a cikin Alƙur'ani?
Ya halatta ya karanta ta ba da niyyar karatu Alƙur'ani ba. An hana yin karatun Alƙur'ani a cikin ruku'u ko a cikin sujada.
Amma in ya karanta ta da niyyar addu'a, ya faɗe ta ne a matsayin addu'a, wannan ya halatta, ba mu komai. Duka addu'o'in da suka zo Alƙur'ani, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Duk dai wata addu'a da ta zo Alƙur'ani mutum na iya yin ta a cikin sujada ko a cikin ruku'u, amma da niyyar addu'a ba da niyyar karatun Qur'ani ba.
Kuma Allah ya saka alheri. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ana Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.